Taskar Al'umma TV, tasha ɗaya tilo da ke kawo muku labarai na duniya, na gida da na ƙetare, daban-daban da ɗumɗumin su. Kada ku manta ku danna subscribe gami da ƙararrawar sanarwa domin an karar da ku da zarar mun ɗaura sabon labari.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ke duniya, ina zaki da mu ne? Wannan matashi da kuke gani mai suna Jafaru. Idan kuma kuka duba gefe guda, za ku ga yarinya 'yar ƙarama mai suna Amina, wanda muka ce Allah ya ji kanta da rahama. Wannan mutumin da kuke gani ko kuma matashi da kuke gani mai suna Jafaru shine da alhakin kashe wannan yarinya gami da binne ta, da kuma nufin neman kuɗin fansa a hannun iyayenta. Abin takaici, abin baƙin ciki, kawu yake a gurinta, kuma ya yaudare ta da 'yan uwantaka da nufin zai ɗauko ta daga can garin Zaria domin ya kawo ta a gidansa a Kano domin ya ba ta kyautar bazata. Da wannan yaudarar ya yaudari 'yar mutane ya kawo ta jihar Kano. Babban al'amarin da ya faru dai, ku biyo mu ku ji yadda kanin labarin yake. Yadda al'amarin ya faru, ita dai wannan yarinya Amina a can garin Zaria take, wato jihar Kaduna. Yayin da shi kuma Jafaru yake zuwa lokaci zuwa lokaci, amma yana da gida a jihar Kano. Yayin da ya je ziyara can Zariyar, a lokacin da yake ƙoƙarin tahowa, sai ya haɗu da ita yarinya Amina a ƙofar gida, sai ya ce mata ta je ta kwaso kayanta, zai tafi da ita can gidansa na Kano. Ita kuma ba abin da take so face ta je Kano, domin ta daɗe tana mai ƙorafin bai kai ta Kano ba can gidansa. Sai ya ce kar ta gaya kowa, amma ta je ta kwaso kayanta, zai kai ta can jihar Kano. Hakan ya saka babu wata wata yarinya ta ruga a guje ta shiga gida domin tattara kayanta, domin kar ta gaya kowa, domin kar ya ƙi kai ta. Amma fa hakan ta haɗu da wani yayanta, ya ce, "Ke kuma Amina, saurin me kike, ina zaki?" Sai ta ce, "Ai kawu Jafaru ne zai kai ni can Kano." Shi duk yayan a ɗaukansa wannan tamkar wani wasa ne ko kuma wani yaudara ne yake mata domin ya gudu. Hakan ya saka ya ci gaba da harkokinsa. Amma sannu a hankali aka nemi Amina aka rasa. Kwana ɗaya, biyu, uku, lokaci ya ci gaba da ja. Hakan ne ya saka ya tuna da wancan kalami da suka yi da yarinyar, sai yake faɗa musu cewa Jafaru dai ya ce zai tafi da ita can jihar Kano, kamar yadda na ganta ta shiga ɗaki wai za ta kwaso kayanta zai tafi da ita. Hakan ya saka nan da nan aka tuntuɓi Jafaru, ya ce bai san magana ba. Ƙarshe dai zargi ya shiga tsakani, haka aka sa 'yan sanda suka kama Jafaru suka kuma kulle shi. Aka yi bincike iya bincike, amma ya tsaya tsayin daka akan bai san maganar ba, wanda ƙarshe ala tilas aka ba da belinsa, ya ci gaba da zirga-zirgarsa yana shaƙar iskar 'yanci. Sannu a hankali da yake asiri zai tonu, kuma wato shi rai idan ka kashe shi wato zai ci gaba da bibiyar ka. Sannu a hankali sai ya kira wani abokinsa a can jihar Plateau, wato Jos, yadda ya ce shi ba zai iya ci gaba da wato bibiyar kuɗin fansa na ita wannan yarinya Amina ba. Don haka abokin nashi ya ɗora daga inda ya tsaya. Nan ne dai ya tura wa abokin nashi lambar mahaifin Amina domin dai ya ci gaba da yaudararsa da cewa ya ba da kuɗin fansa domin a fanso masa yarinyar. Kazalika ya tura wa shi wancan abokin nasa na jihar Plateau wato bidiyo da ya wa yarinyar, wanda daga bisani idan mahaifin zai nemi cewa ina bidiyon ta ko zai magana da ita ko yana so ya ganta, sai tura mai bidiyon domin tabbatarwa tana cikin ƙoshin lafiya kuma a raye, domin dai a tura masa wannan kuɗi na miliyoyin kuɗi da suka buƙata. Hakan ne ya saka shi kuma wannan aboki imani ya shiga zuciyarsa, tunani ya dabaibaye shi, ya rasa ma abin da yake masa daɗi, domin ganin cewa shi fa wannan wanda yake ba shi aikin nan kawu yake a wajen wannan yarinya. Hakan ne ya sa bai yi ƙasa a gwiwa ba, ya ɗau wayarsa ya kira mahaifin yarinyar, Ya zayyana masa zahirin abin da yake faruwa, wanda ƙarshe ta kai da har ya je gabansa ya ba shi ba'asi da yadda aka tutturo mai lamba da komai da komai. Hakan ne yasa aka ƙara zuwa aka yi ramda shi Jafaru. Nan ne dai bincike ya yi tsauri, aka taɓa shi ta duk yadda ya kamata domin ya bayyana gaskiya. Nan ne dai fa ya bayyana zahirin abin da ya faru na cewa shi ya sace Amina ya tafi da ita Kano, daga bisani kuma ya kashe ta ya binne ta a can gidansa na Kano domin gudun kar ta tona mai asiri. Kuma cikin haka ya ci gaba da bibiyar yadda za a bashi kuɗin fansar ita wannan yarinya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ke duniya, ina zaki da mu ne? Wannan tsantsar rashin imani da wannan matashi Jafaru ya aikata akan wannan ƙaramar yarinya da bata ji ba bata gani ba, yarinyar da take son shi da zuciya ɗaya, sanda babu wani algus a ciki, kuma ta yadda da shi, ta amince da shi, kuma ta yadda tamkar mahaifinta yake, kuma ta bi shi, ƙarshe ya illata ta, wato dai har ya hallaka ta ya binne gawanta. An dai kai shi jihar Kano, ya kuma nuna inda ya binne ta a can gidan nasa a jihar Kano inda yake zaune, inda aka haƙo gawar Amina, kuma daga bisani aka yi mata sallar jana'iza, sannan aka kai ta makwancinta na gaskiya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ku duba fuskarsa dai da yanayinsa, wato tamkar in ka sa masa yatsa ba zai ciza ba, amma haƙiƙa Fir'auna ne a cikin zuciyarsa, domin dai wannan mugunta da tsantsar rashin imani akan neman abin duniya. Allah Ubangiji ka tsare mu. Kuma da wannan muke kira ga iyayen yara su zama suna masu hankalta da kula duk yadda kuke, duk yadda mutum yake a matsayin 'yan uwanku, domin duniya ta riga ta sauya. Kada ku bari ku bashi wata tazara da shi da 'ya'yanku ƙanana, domin dai wannan ba ƙaramin kuskure ba ne, musamman idan kuna da ɗan abin hannunku, to fa sai an kula matuƙa kula, a kula da maƙwabta, a kula da baƙin fuska, sannan a kula kuma da 'yan uwa ma na jiki, domin wani lokacin da su ake haɗa baki domin a cutar da ku. Su suke ba da bayanan sirri a kanku, a zo a yi kidnapping ɗinku, ƙarshe kuma sai a cutar da ku, wadda baya kyautuwa a zamantakewa na Malam Bahaushe da kuma Musulmi baki ɗaya. Don haka wannan kira ne kowa ya kula. Dole yanzu ba aiki ba ne na gwamnati kaɗai, wato kowa ya zira idanunsa ya kula da waɗanda suke kewaye da shi, domin dai naka shi ke ba da kai. Wannan duniyar ta zama ala tilas, babu yadda aka iya, yarda sai ya zama ana yin sa da taka tsantsan. Allah ka kare mu, ka tsare mu da tsarewarka, kar ka bar mu da wayanmu ko iyawanmu. Amin summa amin.